Lulu da Andalu, Lulu da Andalu, Lulu da Andalu.
I assure you that idan muka riƙe shanu biyu, zai kai mu har ga inda wannan dukiyar take.
Akwai 'yarta Jidda da ta ɓata, a samu yarinyar nan ta bayyana.
Zamar Ibn Manabu.
Lulu da Andalu.
Lalle Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Bayan jin jawabi cikin harshen Turanci daga bakin mashiryin shirin Tiwa Shaban, yanzu za mu ji takaitaccen fasarar abin da ya faɗa cikin harshen Hausa daga bakin mai ba da umarni, wato Kamilu Ibrahim Ɗan Hausa. Jama'a, ku biyo mu.
Mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko zan fara wato yabawa shugaba, ko kuma in ce mai girma producer na wannan shiri Lulu da Andalu, wato TY Shaban da yake zaune a wannan waje. Sannan kuma zan yi wa wato 'yan uwa, wato jarumai na wannan fim da suke tare da mu a wannan waje, barka da zuwa. Sannan kuma zan yi wa wato film critics, ma'ana masu fito da gyare-gyare da kuma ƙalubale, da kuma 'yan jarida waɗanda suke tallafa mana wajen tallata hajojinmu, barka da zuwa wannan waje mai albarka. Muna muku barka da zuwa. Yau rana ce ta farin ciki kuma rana ce ta tarihi a gare mu gaba ɗaya. Ba wai iya mu a jarumai da muke wannan waje na Lulu da Andalu da kuma ma'aikata ba, wato ita kanta masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood yau rana ce ta farin ciki a gare ta, domin mun kawo wani abu wanda masana suka yaba, kuma 'yan uwanmu su ma waɗanda suke shirya fina-finai suka yaba, suka tabbatar da cewa an yi aiki na ƙwarai, kuma aikin da aka yi wato an samu abin da ake so. Wato shi wannan fim na Lulu da Andalu ya yi nutso ne kamar yadda kuka gani cikin rayuwar wato wannan shahararren sarkin wanda aka yi a ƙasar Mali shekaru 600 da suka gabata, wato Mansa Musa, wanda tarihi ya rawaito cewa ba a taɓa samun wani bil'adama da Allah ya ba wa dukiya irin tasa ba. Muka yi nutso, wato muka cakuɗa labarinsa da yake da gaske, sannan kuma muka ɗauko wani abu wanda na ƙirƙira ne muka haɗa domin samar da wani abu ingantacce wanda zai zama sabo ga 'yan kallo na duniya domin su yaba, kuma ya zama na cewa abin burgewa ne. Wato wannan fim ya zo ne a ƙarƙashin Blue Sound Multimedia, kamfani ɗaya tilo irinsa a arewacin Najeriya wanda ya ƙware kuma suke da jajircewa da juriya wajen shirya fina-finai, waƙoƙi da duk wasu abubuwa da suka shafi production da inganci ba irin yadda aka saba gani ba. Lulu da Andalu ya yi ƙoƙari wajen fito da rayuwar a Sarki Mansa Musa kamar yadda na faɗa, wato domin nuna irin taimako da ya yi a zamaninsa da kuma irin dukiya da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya basa da kuma irin ƙalubale da ya fuskanta a rayuwarsa. Sannan kuma wato a cikin fim ɗin ba mai ƙasa a gwiwa ba, muka wato nuna abubuwan da suka shafi al'adu da addini da kuma rabe-raben jinsi da muke da su a wannan ƙasa tamu, musamman yankin arewacin Najeriya. Daga cikin a nasarorin da muka samu da wannan shiri na Lulu da Andalu, wato da farko dai mun samu Africa Magic Viewers Choice Award AMVCA nomination a shekarar 2023, wanda muka je har garin Lagos muka anso a takardar shaida ta wannan girmamawa da muka samu, kuma ba komai ba ne ya samar mana wannan girmamawa illa wannan fim. Abu na biyu, wato kamar yadda kuke gani gashi a gabana, award ne na Kaduna International Film Festival karo na shida da aka gudanar a Kaduna, kuma wannan fim ɗin shine ya lashe, ya zama na cewa Best Indigenous Film a shekara ta 2023, inda ya kara da manya-manyan fina-finai daga sassa na duniya kusan guda 17. Sannan kuma har ila yau fim ɗin ya samu nomination a wato Kano Indigenous Languages of African Film Market and Festival, wato KILAF, wanda ake yi a nan Kano, inda ya samu nominee guda uku: Best Actor, Best Actor Female, wato mace kenan, Best Supporting Actor Male a shekara ta 2023. Haka kuma fim ɗin Lulu da Andalu ya samu nasarar haska shi da aka yi a Mexican Embassy A wani taro da aka yi domin tunawa da wato watan Mexico a nan Najeriya a duk wannan shekara ta 2023. Sannan kuma wato ya samu yabo ta bakunan mutane shahararru manya masu ilimi wanda wato suka yi gwagwarmaya, suka san rayuwa a ilimance, kamar irin su Double Professor Abdalla Uba Adamu. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tabbatar mana da waɗannan nasarori da na ambata. Sannan kuma muna godiya ga iyaye da 'yan uwa da jarumai da dukkan ma'aikata na wannan shiri da suka taimaka wajen zuwa wajen tabbatuwar wannan shiri na Lulu da Andalu. Ba zan karkare wannan takarda ba sai na bayyana wasu 'yan wato ainihin 'yan abubuwa da suka ɗan gitto mana na ƙalubale. Na farko, wato akwai matsaloli da ake fuskanta. Kamar yadda kowa ya sani, duk yayin da aka tashi bayyana wani abu da ya danganci tarihi, ana samun matsaloli, domin wannan kaga wannan littafin ya ce kaza, wannan littafin ya ce kaza. Ya za ka yi ka tabbatar da sahihin abin da ya faru? Wannan sai ka yi bincike, ka zurfafa bincike sosai da sosai wajen tabbatar da menene gaskiya, domin ka faɗi abin yadda ya faru ba tare da ka yi wa mutanen baya zalunci ba. Wannan fim na Lulu da Andalu, wato mun samu ƙalubale wajen zaƙulo abubuwan da suka faru na tarihi, inda muka yi bincike mai zurfi wanda ya shafe kwanaki da watanni ana gabatar da shi. Daga ƙarshe dai Allah cikin ikonsa ya taimake mu, kamar yadda kuka gani fim ɗin ya zo muku kuma abubuwa suka tabbata. Wato daga cikin ƙalubalen da aka samu a wannan fim na Lulu da Andalu har da wato ainihin kasafin kuɗi na aiwatar da shi wannan shiri. Wato kamar yadda kuka gani, fim ne wanda ya tara jarumai manya-manya, ya tara kayan aiki, sannan ya tara ma'aikata wanda wasunsu har daga cikin makociyar masana'antar mu ta Nollywood aka hayo su, aka kawo su domin a tabbatar da cewa an yi wannan fim bisa tsari, bisa doro na ilimi, bisa kuma hanya da ake wato gudanar da shi shirya fina-finai na duniya gaba ɗaya, irin masana'antu na shirya fina-finai na Hollywood da Bollywood da sauransu. Wato kamfanin Blue Sound Multimedia ya yi iya ƙoƙarinsa wajen tabbatar da cewa bai gaza ba, domin kafin fara shirin wato ƙalubale da yawa sun shigo har ana ganin cewa ba za a iya samar da wannan shiri ba, amma Allah cikin ikonsa wato Blue Sound Multimedia suka jajirce, suka tabbatar da cewa sun samar da duk wani abu da ake buƙata na kuɗi, kwanciyar hankali, nutsuwa daga ma'aikatansu da kuma kayan aiki, komai da komai. To akwai ƙalubale da aka samu na idan za a yi period drama, wato ana samun matsaloli na wajen tunda komawa za a yi baya a nuna wata rayuwa da ta faru a baya. To lalle lalle ne sai ka yi wato abin da ake cewa wasa da tunani, ko kuma in ce ka yi abin yadda zai tabbatar da cewa idan ɗan kallo yana kallo ya yadda cewa bayan nan aka koma. Idan shekara 100 kake son nunawa, sai ka yi amfani wato da kayan sawa, wato abubuwan da ake amfani da su, tunda a lokacin babu motoci, babu wayoyi, babu sauransu. To ya za a yi ka nuna abin yadda yake a wancan lokacin? Wato kamar yadda kuka gani a tallan wannan shiri, kamar yadda kuka gani yanzu, mun yi ƙoƙari wajen samar da kayan sawa. Sannan daji da aka shiga, mun yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa a ɗan kallo ya yadda cewa dajin aka je da gaske, kuma yadda cewa shekaru da dama da aka koma sun tabbatar da cewa wato mun yi convincing ɗinsa ya yadda haka ne. Sannan a daga cikin ƙalubalen da muka samu har da wato wajen bayyanar da cewa wato al'adu na nan arewacin Najeriya da kuma al'adu na mutanen ƙasar Mali. Tunda fim ne wanda ya haɗa ɓangarori guda biyu, dole ne sai da muka yi balance, muka yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa kowane al'adu da muka nuna ba su ci karo da juna ba, kuma sun tafi yadda ya kamata. Daga ƙarshe, ina so in tabbatar wa da duniya cewa mun tsaya tsai kuma mun nutsu wajen tabbatar da cewa mun samar da ayyuka ingantattu waɗanda suka fi Lulu da Andala a nan gaba. Kuma muna godiya da irin goyon baya da kuke ba mu da kuma wato ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuke yi, sai dai mu ce mun gode, mun gode. Sannan kuma ina yabawa a team, ma'ana ma'aikata da aka yi aikin wannan fim da su, domin su nuna jajircewa kuma sun yi abin da ya kamata, wanda su ne suka taimaka abin da kuka gani ya tabbata har ya zo muku har kuka ji daɗi. Haka kuma zan yaba wa jarumai wanda su suka tabbatar da cewa vision ɗin abin da ake so a nuna, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu ya tabbata da cewa an nuna. Ga ɗaya a gefen hannun haguna. Daga ƙarshe zan ƙara miƙa saƙon godiya ga shi mashiryin wannan shiri a TY Shaban, domin ba mu dama da ya yi tun a lokacin da ba a yarda cewa za mu iya ba, ya ɗauko mu kuma ya ba mu aikin nan domin ya ga potentials ɗinmu.
Kamar yadda muka sani, a cikin mutane ba kowa ne yake da baiwar gane cewa ga wanda zai iya ba, amma shi ya ɗauko ya ɗauka, wanda ka iya cewa kasada ce a lokacin, wadda kuma ta zo ta biya, aka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Muna godiya gare sa gaba ɗaya, da ni da ma'aikata, wato ni kuma ina ce masa Fagali. Daga ƙarshe ba zan manta da cewa a jaruman wannan shiri sun yi iyakacin bakin ƙoƙarinsu wajen saka iliminsu, basirarsu da fikirarsu wajen tabbatar da cewa Lulu da Andalu ya zama abin da ya zama a yau. Daga ciki akwai Aminu Bala Mai Lalle, ga Abba Zaki, Saifullahi Tofik, ga ubangidana, Allah ya ƙara ma lafiya. Dukanku ina miƙa saƙon godiya gare ku, da ma waɗanda ba sa wannan waje da waɗanda ban ambata ba. Daga ƙarshe kuma zan miƙa saƙon godiya ga Profesa Abdalla Uba Adamu, Alhaji Aminu Dan Masani, sannan kuma da wato sarkinmu na Kannywood Ali Nuhu da Prince Abdallah Saraki, wanda su ne suka ba mu shawarwari, suka ɗora mu akan hanya, kuma ba su gaji da mu ba. A duk lokacin da muka zo muka nuna muna buƙatar wasu abubuwa, sun ba mu. A madadina da kuma madadin Blue Sound Company, ina gabatar muku da tallan shirin Lulu da Andalu series trailer na biyu. Na gode.